A'udhu billahi samil alimun, barkakku da kasancewa tare da mu a daidai wannan lokaci. Yau muna 7 ga watan 12 shekara ta 2022. Muna muku fata da alheri. Ina kuke 'yan Nijar mazauna Libya? Albishirinku, ga dama ta samu gare ku. Ga ko jirgi kargo na kaya na su Alhaji Yahaya wanda yake ɗauko kaya daga Libya zakkuwa ƙasar Nijar. Sai mu ce kenan wannan dama ce da ta samu ga ku 'yan Nijar mazauna ƙasar Libya. A can baya ana samun matsaloli na kaya idan ka ɗauko kaya daga Libya zakkuwa ƙasar Nijar. Akwai waɗanda aka amshi ma kaya, akwai waɗanda kuma suke samun matsaloli daban-daban. To wannan dama ce ta samu gare ku 'yan Nijar mazauna ƙasar Libya. Lallai ku karɓi wannan dama da hannu biyu biyu, saboda wannan dama ce da ta samu gare ku. Waɗannan ma'aikatan jirgi na kargo mutane ne masu amana, mutane ne kuma masu haƙuri. Lalle ya kamata ku kama abin da himma da hannu biyu biyu. Lalle kamar yadda Alhaji Yahaya ya jaddada cewa lalle ya ga 'yan Nijar masu kishi, 'yan Nijar waɗanda suke kishin ƙasa, suna kawo kaya akai-akai saboda suna kishin ƙasarsu ta Nijar ta ci gaba. Kun san duk inda ɗan ƙasar Nijar yake, ko in ce duk inda mutum yake na ya tai balaguro, to ka taho baka da kaya, to abin gaskiya ba zai yi ba, abin bai da wani tasiri. Ya kamata duk inda kuke wannan ma'aikata na jirgi ku kama musu kuma ku karɓe su da hannu biyu. Kuma muna muku fatan alheri. Akwai masu tambayoyi da cewa wannan jirgi kargo na kaya ne kaɗai. To lallai ga lambobi nan na shugabannin jirgi, mambobi na jirgi, shugabanni waɗanda za ku tuntuɓa ku sami cikakken bayani. Lambobin ga suna a rubuce a cikin wannan bidiyon, sai ku ɗauka ku yi amfani da su don saboda ku tuntuɓe su ku sami cikakken bayani dangance da shi jirgin. To muna muku fata alheri. Idan farko ne zuwanka wannan tasha, kai mana subscribing, kai liking, kai sharing ga 'yan uwa. Da zarar mu ɗau sabon bidiyo za ku sami. Muna muku fata lallai jirgi ne na kaya, na kargo na kaya wanda yake ɗauko kaya daga Libya zakkuwa Nijar har birnin Yamai. Kuma har yau da bayan haka suna rarraba kaya a cikin jihohi daban-daban a kowane lokaci ko ta wani fanni. Suna rarraba kaya idan sun zaka, kowa ana kai mai kayan shi a inda yake buƙata, inda ya yi an kai alƙawali da a kai mai kayan shi, inda ka ɗauki nauyi za a kai ma kayanka a duk inda kake buƙata su. Muna muku fata alheri.